Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu. Nudar kashi na 12, Bismillahirrahmanirrahim. Sai, mama ma ba wata lafiya ce da ita ba. Yayi Hadiza har asibiti ta je da ita Sokoto kafin ta koma waya duba brain ɗinta. An ce lafiya ƙalau, kawai dai damuwa ce. Mama Ruki, Nuruddin, Nadi da kuma su Baba Usman su ne suke kula da shi. Amma kada ka ɗaga hankalinka, da sauƙi sosai. Halifa, ku ƙara kula da shi please. Cikin damuwa ya ce, "Sai, guda gida please." Girgiza kansa ya kamar yana a gabansa ya ce, "Halifa, mutumin yana nan, yana nan da ransa, bai mutu ba, kuma yana cikin hankalinsa. Idan ya so, da ta dawo, zai buɗe bakinsa ya yi magana. Ni kuma na yi maka alƙawari duk ranar da ya neme ta, ba zan kwana ba sai na dawo masa da ita. Say, where are you please? Somewhere I cannot tell Halifa. Send me account detail please in sanya muku kuɗi." Girgiza kai yana murmushi ya ce, "Ni ina da kuɗi na, kar ka damu. Budurwa ta Mira tana bani kuɗin kashewa. Sai, zan yi magana da Baba Usman sai in tura maka kuɗi ka fara business a inda kake. Sai rayuwa ta kasa yi min daɗi, babu kai a tare da ni. Sai, ka san zan zauna tsawon yanzu. Ka san zai zauna tsawon yanzu ba shi da abin yi, Halifa? Ina zuwa Nijar ina siyo hatsi ina kaiwa Kano da nan Zamfara. Ni ma da ciwo sosai, rayuwa babu kai Halifa. Ka yi haƙuri, haka rayuwar take. Wata rana sai labari. Ka sanar wasu mama ban da baba. Ka ce ka ji labarin muna cikin ƙoshin lafiya, su kwantar da hankalinsu. Kada ka bari su neme ni please. Hankalinka da tunaninka ba ɗaya da nasu ba." To yayi sai, na gode sosai. Duk sanda na so zan iya neman ka ko? Sosai ma. To ya naga layin Zayyad Murshidi. Sai, ko da kuna cikin garin nan? Da gaske ba na yankin Zamfara. Wayarsa kawai na ara sai na zan bugo garin. Ina Nadi? Ya wannan sabon mijin nata yake? Yana murmushi ya ce, "Kai, wannan kan alhamdulillah, insha Allah babu matsala. Kullum shi yake kawo ta asibiti ta zo musu da abinci. Akalla yakan shiga sau biyu ko sau uku wurin duba baba." To masha Allah, na yi farin ciki da jin haka. Na gode, ana jira na, sai mun ƙara magana. Sai please ka bari mu ƙara fira mana. Kar ka damu, yanzu kullum za mu rinƙa magana ai. Yana sauke wayar ya kalli Asiya da ke gefe zaune akan cushion tana faman danna wayar ta kamar bata ji da wa yake magana ba. Shi ma banza yi mata tare da miƙewa ya shiga ɗakinsa. Ya saka makulli ta ciki. Wata zuciyar na ce masa, "Kawai Halifa ka cika mata jan kati." Wata zuciya kuma na ce masa, "Ka yi haƙuri ka ƙyale ta kawai. Ka yi mata addu'a Allah ya shirye ta." Nudar. Ina samun kulawa sosai tun daga kan mami, Anti Mira kamar yadda na ji Siyama na kiranta, har zuwa ƙaramin ƙanin su Fuad. Suna iya ƙoƙarin su wurin ganin sun saka na saki jiki na yi walwala. Hakan yasa ni ma nake daurewa ina ɗan fita can inda suke at least sau ɗaya a wuni. Daga zarar na fita irin da safe muka gaisa na ɗan zauna zuwa like one hour sai na tattara na koma ciki abina. Gashi ɗakin ni kaɗai ce a ciki. Hakan ya bani damar sakewa yadda nake so. Domin nakan zauna in yi kuka yadda raina yake so. In yi duk abin da nake so babu takurawa. Kuma su ma mutanen gidan sun mini. Wayayyun mutane ne wanda sha'anin gabansu kawai ya dame su. Anti Mira kuma aikin take fita asibiti ita da Shukura suke aiki a asibiti ɗaya. Sai Siyama da ke digiri a ɓangaren nursing ita da Lukman. Amina ita ma digiri take 100 level, sai Fuad da ke secondary school. Yayi Saif kuwa tsawon watanni biyun nan da na share a gidan nan bai fi so uku da na gansa ba, amma kuma hankali na yakan kwanta idan ya zo inda nake, domin muna jimawa yana bani magana mai nusar da zuciya, kuma ya ce min na yi haƙuri, ba a zaune yake ba, shi yasa idan abubuwa sun je masa yadda yake so, insha Allah zai siya mana gida a nan mu koma da zama. Shekaran jiya da ya zo ya kira min ya Halifa a waya, na sha kuka kamar raina zai fita, amma kuma na ji daɗi sosai, musamman da ya tabbatar min da cewa kowa yana lafiya, musamman mamata. Tun da na sanya kafata a gidan nan na bar su nasu ban fita ba sai yau da Anti Mira ta je da ni asibiti wurin ANC domin cikin ya shiga second trimester a satin nan. Bayan an gama komai muka biya ta siyan magunguna sannan muka dawo gida. Imran. Wasa-wasa hauka ce ta kama Imran zango-zango domin abin ya bige sa matuƙa fiye da tunanin mai tunani.
Tun suna ɗaukan zafin abin ne, dama iyayensa tun da suka koma gida kowa shiga sabgarsa, suka yi banza da al'amarinsa. Ganin daga sai kwakwalwarsa ta taɓu, sai sa suka ɗauke sa zuwa asibiti, wanda daga can aka tura su asibitin ƙware da yake Sokoto. Duk 'yan uwa da abokanan arziki sun ji ciwon abin da ya aikata, amma daga baya ganin halin da ya shiga dole suka dawo tausaya masa, musamman mahaifiyarsa Hajiya Aiki da ƙannensa Sarayya da Shamsiya. Komai rashin tausayinka, idan ka kalli Imran sai ka zuba masa da hawayen tausayi, domin idan ya fara sambatu yana kiran sunan Nuda, yana kalamai masu ban tausayi na karyewar zuciya, sai ka zuba masa da ƙwalla tsaba yadda kirarin so gare ta da son kasancewa da ita. Amma sai dai ina, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, sai dai haƙuri. Admitting ɗinsa da aka yi shi ya janyo musu yawon zuriya zuwa asibiti ba dare ba rana. Baba zaune yake akan kujera a rumfar shan iska gidan mama. Hannun Nuruddin na makale a kunnensa. Ya kara masa waya suna magana da yaya Hadiza tana yi masa ya jiki. A hankali yake amsa ta bayan sun gama gaisawa. Cikin ladabinta ta ƙara yin ƙasa da murya ta ce, "Baba, ka yi haƙuri don Allah, ka yafe wa da baba." Ji kawai ta yi ya ce, "Hadiza, na gode sosai, Allah ya muku albarka." Ba ta da ta cewa dole ta ce, "Amin baba, na gode. A huta lafiya, Allah ya ƙara afuwa." Kallon Nuruddin ya ce, "Nuri, ba Nuri ka ji ko? Sannan ka gaya wa Hadiza, kada ta sake kira na." Wucewa ya bar masa wurin kamar yadda ya buƙata. Yana nan yana nazari sai ga Baba Usman ya shigo rumfar. Kallon sai ya ce, "Alhaji, an lafiya?" A hankali ya ce, "Lafiya lau Alhaji Usman, ya iyali?" Kallon su Baba Usman yayi na 'yan wasu daƙiƙu sannan ya ce, "Alƙali, barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Na sani a irin son da kake yi wa 'ya'yanka, musamman Saifuddin, ba ƙaramin cutuwa kai ba nisanta ka da suka yi tsawon wata 6n nan da aka share. Sun aikata kuskure, amma wannan hukuncin shi ma da ka yanke wallahi ba sauƙi ne da shi. Usman." Cikin mutuntawa Baba Usman ya ce, "Na'am alƙali." "Kaga ina kan jinya ko Usman, dala idan har waɗannan maganganun suka kawo ka, don ba su kake zuciyata ta yadda bugawa ba, to ka ƙyale ni zancen nan." A jiya zuciya Baba Usman ya sauke sannan ya ce, "To shikenan, na daina tunda baka so. Allah Ubangiji ya baka lafiya, amin. Ni a wani gefen ma bana ganin laifinka, laifin Saif nake gani a times. Domin ya sani ni ba ya fata kai ba. Balantana ka ce bai isa na ajiye su a gidana ba. Kawai dai ya biye wa zuciya da kuma ƙuruciya. Amma ina fata duk inda suke Allah ya kaddara ya sa kuma suna cikin aminci." Daga haka ya tashi ya shige wurin mama suka gaisa, wanda yanzu ta ɗan sake tana walwala ba kamar watannin baya ba. Ga yayi Hadiza kullum bisa ninkin ba ninkin tana ƙara kwantar musu da hankali ita da Hajiya Roki da Baba, ga su Halifa da Nadiya. Kullum cikin kulawa da ita suke, suna ƙara ba tabbacin cewa su Nudar suna cikin ƙoshin lafiya. Anti Zainab tana zaune da yamma ita da Ruma da Hidaya da kuma Ammar suna kwashe tuwo ita da Ruma. Wayar ta yi ƙara. Ganin sunan Umma yasa ta yi saurin receiving, tana mai gaishe ta cikin girmamawa ta ce, "Umma, kin je na so kawo miki takardun nan filin nan, wallahi ban samu na fito ba ne." Cikin masifa Umma ta ce, "Da yake da kuɗin ubanki aka haɗa wurin siyan filin, ai dole ki kama takardu ki riƙe. Ina ta neman ki a waya bana samun ki. Idan filin bai samu ba ki dawo da kuɗi na mana. Ko kuma tun ban mutu ba za ki ci gado na iyi?" "Haba Umma, ina fa zaune kika kira ni kika ce na zo. Bayan na zo kika ɗauki kuɗi kika bani na ƙirga. Bayan kuma na ƙirga kika tambaye ni shawarar me zaki, na ce ki sayi fili. Kika ce na tafi da su na kai wa Sufiyan ya saya. Na ce a'a, kika matsa Umma, na zo da kuɗi. Bayan an saya na kira ki na sanar miki har da cikon 70,000 Sufiyan yayi. Shin yanzu dan girman Allah ta ya zaki ce wai na riƙe Umma? Wallahi waya ta ce ba caji, amma yanzu ki yi haƙuri. Ki aiko Ahmad ya zo ya karɓa." "Da Ahmad ɗin yana nan, ai da tun ce na aiko sa, baya nan yana Sokoto." "Oh, tun ranar bai dawo ba?" "Bai dawo ba, aiko kuma ta kawo min kayana yanzu yanzu." Ɗan cim ta na ɗan lokaci tana tsoro, ta ce mata dare yayi, babanta ya hana su. Ya sana su aike ta ko ina ne da magariba, kuma tana son bala'in tana tsoron bala'in Umma. "Hello Zainabu, shin ko ba ta zuwa na zo da kaina na karɓa?" "A yi haƙuri Umma, amma da kin bari sai gobe." "Wallahi ba zan bari ba. Ke ba na son iskanci fa tam. Na aka sanyi jikinki, kuɗi na ya ɓata sai lahira, ki biya ni." "Umma, wani kuɗin kika ce min sai lahira na biya? Shin kina aiko min da kayana ko na zo da kaina? Kin nuna min wato yarki ta fi ni ko?"
Hawaye ta share, sannan cikin ɗacin rai ta ce, "Umma, ki yi haƙuri, har abada Nora, Ruma ba za ta taɓa finki a wurina ba, yanzu nan za ta zo ta kawo miki." Bayan ta yanke wayar ta kalli Ruma ta ce, "Tashi ki duba nan ƙasan TV stand, akwai takarduna nan, ki ɗauka, ki duba wanki a kan firij, ki je ki hau na ki kai wa Umma. Na san yanzu ana gab da kiran magariba, sai ki tsaya a can ki sallah, idan babanku zai dawo sai na faɗa masa ya biya ya dawo da ke." Duk da kafa ta fara yi kamar ta yi kuka tana faɗin, "Ni dai Momi, dan Allah ki ce ya bar shi har sai gobe ki kai mata ɗin, please Momi." "Ruma, ki ji me Umma ta ce ba? Ki yi haƙuri ki yi maza ki ɗauka ki tafi kafin a kira magariba ɗin. Ni yanzu kuma ban san me kika dawo ba Ruma. Daga zarar an yi zancen fita sai ki fara ɓata rai. Zaman gidan idan shi kike so sai a cire daga makaranta ki zo ki ta zama." Wucewa ta ta sanyo hijabi ta ɗauko saƙon ta fito. Har ta kai ƙofa ta kalli Momi ta ce, "Momi, ki min addu'a Allah ya kai ni lafiya ya tsare ni." Ɗan jim da tana kallon ta jikinta ya duk ba daɗi. Sannan daga baya ta ce, "Allah ya tsare ki da tsarewarsa, Allah ya kai ki lafiya da ke lafiya." Murmushi ta sannan ta ce, "Amin Momi." Daga haka ta fito ta nufi harabar gate, gabanta na tsananta faɗuwa. Bayan ta zo ƙofar gate nan ma sai da ta yi addu'a sannan ta fita. Tana isuwa saitin ƙofar gidansu suka yi ido biyu da shi. Take gaban ta yanke ya faɗi. Wani murmushin gefen baki yayi tare da jin wani farin ciki ya lulluɓe sa. Gabansa da sanya ta ma idonsa an yi wata 4, kuma duk sanda zai ganta tare da Hidaya ne ko kuma mominta ko dadinta. Amma yau kam ko me zai faru sai ya more ta. Da sauri Anti Zainab ta miƙe ta ɗauko kuloli ta zuba tuwo da miya ta sanya a basket tare da snack ɗin da ta yi tun jiya da kulle. Ta nufi kai wa Umma cikin azama ta ce wa Hidaya, "Yi haƙuri, yi sauri baby, ki tsayar da antinki, ki ce ta jira ina fitowa yanzu." Miƙewa Hidaya ke tana faɗin, "To Momi." Har ta gama haɗa kayan Hidaya na nan na bulumbutun neman takalmi. Da sauri Anti Zainab ɗin ta fito ta nufi gate. Har ta buɗe ƙofar Ammar ya biyo bayan ta yana ihun kuka yana faɗin, "Momi, ina bin kin Momi." Tsayawa ta tana mai gyara mishi takalmin shi ta ce, "To mu je." Daga buɗe gate ɗin gidan nasu, Hamid da ke tsaye hango hijabi amma ba a fito ba. Hakan ya sa shi saurin komawa cikin gate ɗin gidan da sauri. Ya rufe ƙofar, gaban shi na wani irin faɗuwa. Suna fitowa sai a lokacin ta hango Rumaisa ta yi nufin tafiya, amma kuma tunaninta na gaya mata tsaye take a wurin tun ɗazu. Cikin sauri ta taka ta cin mata tana tafiya kamar mai tsoron taka ƙasa. Tana share hawaye ta kalle ta cike da mamaki ta ce, "Ke, lafiya? Me ya tsaye da ke tun ɗazu? Me kike a ƙofar gidan Alhaji Biliya?" Wani sanyi ta ji a ranta tana mai godiya ga Allah ta ce, "Momi, karen gidansu Asad nake tsoro, kin gani can a kwance, kada na je wucewa ya bi ni da gudu." Kallon ta ne ‘yan wasu daƙiƙu sannan daga baya ta ce, "Kare? Yanzu da sauran haske ke tsoron kare? Fitowa kike daga gida tun ɗazu da yanzu kin kai titi? Gaya min meye ne Ruma?" "Wallahi Momi, kare ne na gani. Kin san layin namu kullum tsude ke, kada na je ba kowa ya cije ni." Gyara kanta ta tare da waigawa ko ina tana mai ƙara nazari sannan ta ce, "Shikenan, mu je na raka ki." Har sun yi nisa da tafiya sun kusa titi sai kuma ta tsaya ta kalli Ruma ta ce, "Mu koma gida na ɗauko mota Ruma, na ga dare yayi gaskiya." Juyawa suka yi ranta cunkushe da tunaninnika. Suka koma gidan, ta shiga ta ɗauko kaki suka fito su duka. Har Hidaya da ta baro gidan. Bayan ta fitar da mota ta kira abban Hidaya ta ce sun tafi gidan Umma. Ta ɗaga hankalinta akan dole sai ta kai mata takardun fili. Cikin kulawa ya ce, "Haba Zainab, to yana kin bari idan na dawo sai na kai mata. Kin san ba su Ruma ba, hake ba na son kina fitar dare." Murmushi ta ce, "Haka ne ranka ya daɗe, amma ka yi haƙuri, ka san halin Umma. Sannan na san ba lallai ka dawo da wuri ba, kuma idan na ce ka je, cewa za ka yi dare ya yi, gobe kuma asuba za ka yi zuwa Abuja. Ka yi haƙuri yanzu za mu je mu dawo insha Allah." "To shi kenan, Allah ya tsare." "Amin ya Allah." Sun fi minti 10 a motar tana nazari kan Umma. Umma idan abin ta ya tashi har Safiyan ɗin kira take tana faɗa mai ya yi wa Zainab faɗa don ba ta ganin girmanta ko kaɗan, ba ta jin maganarta. Shi ma kuma ya riƙa haƙuri da halinta, ba ta da kirki. Sufiyan ko sai dai ya yi dariya kawai ya ba ta haƙuri. A duniyarsa bai taɓa haɗuwa da mutumin mai kirki kawai ci da haƙuri irin Zainab ba. Matarsa ta rufin asirinsa. Zainab ta daban ce a cikin mata. Har abada ya san cewa ya auru sai dai wata ƙaddara. Suna kawowa saitin gidan Alhaji Bilyaminu. Suka haɗa ido da Hamid yana zaune shi da abokin shi. Suna haɗa ido cikin ƙarfin hali. Ɓarawo da sallama ya yi saurin ɗan rusunar da kansa ƙasa ya ce, "Ina wuni anti?" "Lafiya."
Abin da ta ce kenan tare da ɗan kallon gefen Ruma. Sai da gama hankalinta baya wurin, bata san cewa zuciyar Ruman na nan na tana pretending ne kawai, pretending ne kawai. Bayan sun wuce ya kalli abokin nasa ya ce, "Suhail, ka ganta?" Girgiza kai Suhail ya ce, "Ban ga fuskar ta ba gaskiya, ba ta ɗago ba. To amma dai ka kalli maminta ko?" "Eh, na gani. Ni da duk duniya tun da tashi na ban taɓa ganin yarinya mai kyau da zubin yarinyar nan ba." "What? Ka ce yarinya ce ƙarama? Ko basun bata kai ba?" "Eh, gaskiya yarinya ce." "To ka bata kamar yadda hankali gun karatunka. Kafin ta yi girman aure kai kuma ka kammala komai naka. Ka sai yi zancen auren daga baya." Yana kansa yana mai taɓa baki ya ce, "Kuma fa haka ne. Bari na tashi Suhail, akwai inda zan je." "Okay, bari na je ne alwala, lokacin magariba yayi, sai ka dawo." Daga haka suka rabu, kowa ya nufi inda zai je. Suna yin sallama, amma ya shiga da gudu shi da Hidaya wanda yanzu take 7 years. Umma da ke zaune ta gama alwala kenan ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƴaƴan rashin ji, bismillahi. Shi kawo takardun duk sai an kwashe gida kamar wani abin tashin hankali." Ita da Anta Zainab da ke shigowa yanzu. Goma kuma na bayan ta ɗauke da basket. Murmushi kawai ta tana kallon mahaifiyarta ta ce, "Allah ya baki haƙuri Umma. Kin ga dare yayi, ba zan bar su a gida su kaɗai ba. Sannan maman Salima da nake ajiye su a gidanta ba ta na, ita ma ta tafi gurin su auren ƙanwarta. Sai wani sati za ta dawo." Zauna ta gefen Umma ta ce, "Umma, ina wuni?" "Lafiya lau." Ajiye basket ɗin Ruma ta a gaban da ta ce, "Ina wuni Hajiya Murja, ina Abba?" "Yana gidan ubanki." "Wato ni ke kira da Murja? Shi kuma ki ce mai Abba?" "A afa, gyara magana ki. Cewa ne Hajiya Murja. In kira ki da Murja, waye ubana duk garin Gusau?" Girgiza kai Anti Zainab ta ce, "Umma, ga takardun nan kuma ki yi haƙuri. Yanzu da tunda ki yi min gorin cewa mijinki ya cika min kuɗi, ai shi kenan. Ki riƙe takardun a hannunki, idan na cika kuɗi sai a bani. Don ba zan lamunci duk zance tashi ba ki ce mijinki ya cika min kuɗi. Ki yi haƙuri Umma, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba." Miƙewa ta shige wata wurin sallah ta barta nan zaune takardu a hannu. Kallon Ruma ta ce, "Rumaisa, ɗauki basket ɗin nan ki kai mata falon. Ku zo ku yi sallah mu tafi gida." Ta daɗe a zaune tana tunani, komai ka yi wa Umma baka taɓa burge ta. Jin sallamar Abba ya sa ta yi saurin share hawayenta ta ce, "Abba, sannu da zuwa." Cikin fara'a sai ya amsa ta da faɗin, "Yawa Zainabu, ku ne a daren nan?" "Eh Abba, saƙon takardun Umma na kawo mata." Amma da Hidaya rigirgen zuwa wurinsa suka yi, amma ya ce, "Alhaji Aku, Alhaji Aku, ba ni kullum mota in shiga." Abba yana dariya ya ɗaga su sama ya ce, "Kai, ba ma a jin magana ka da kyau, kai ba da kare ne?" "A'a, baba ya kare ne barke walla." Hidaya kuma babbar riga ta riƙe tana faɗin, "Alhaji, mu je ka bani fura mai sanyi, Alhaji an sa suga." Dariya yake ya waigo ya kalle ta ya ce, "Ta nawa za a baki to?" Aljihun shef ɗinta ta lalubo 50 ta miƙa mishi tana faɗin, "Ga 50 da mummy ta bani, zan je Islamiyya." "To kawo, je ki sha ta 50 ɗin." Anti Zainab da ke gefe sai dariya take, wanda ya sanya ta manta da damuwar Umma. Suna nan suna ta wasa sai ga Asiya ta shigo ruƙu-ruƙu tana turo cikinta da ya kai wata 7. Cikin farin cikin ganinta Zainab ta ce, "Oyoyo da uwar biyu." Shagwaɓe murya ta tana kallon Anti Zainab ɗin ta ce, "Bayan ta gidanki muka fara biya ba kenan, kuma tun da wuri na kira ki na faɗa miki, amma shine kika fito?" Dafe kanta ta tana dariya ta ce, "Wallahi na manta ma, kin san halin Umma idan ta so abu, ni ita ce ta ɗaga min hankali." Kallon Abba ta yi ta ce, "Abba, ina wuni?" Ajiya Amurya yana kallon ta ya ce, "Lafiya ƙalau Asiya, da fatan kuna lafiya." "Lafiya ƙalau Abba, Khalifa ya tafi wani wuri, sai idan na gama zai da sai ya shigo Ruwaisa." "To ai ba wa Umma ba ne Halifa. Jiya ma ya zo gidan nan ya jima sannan ya tashi ya tafi." Falon Umma suka shige suka yi tafiyar har Umma. Asiya kan buɗe kulle abincin da ta ce, Ruma ta ɗauko ta zuba mata ita da Abba. Umma kuma ta ɗauko leda sina da soyayyen naman kaji ta zauna ta darza, amma babu godiya balle na gode. Amma Anti Zainab a ranta ta ji daɗi da ta ga ta ci. Ko ba komai ta san za ta samu lada a wurin Allah. Asiya na cin abinci ta kalli Anti Zainab cikin damuwa ta ce, "Anti Zainab, wallahi ciki ne yana takura ni, kullum ba ni da lafiya. Tun farkon cikin nan har zuwa yanzu azaba nake ci, wahala nake sha. Ko baccin kirki ba na iya yi. Kila ma mutuwa zan yi, Anti Zainab." Hannunta ta jimƙe cikin nata tana mai mata kallon tausayi ta ce, To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa, salamu alaikum.